Wanda yake tambaya na farko yana cewa, shin ya halarta mata aure ta riƙa yin sana'a, ya zama tana fita waje don ta yi sana'a, ya halatta?
To, mata aure ko sana'a a gida ko a waje ya halasta a gare ta, matuƙar za ta kiyaye ƙa'idoji na addinin Musulunci. Me nake fi sana'a? Ya zama ba za ta samu ikhtilaɗi ba. An fahimci wani abin da maza, ba wajen sana'a ta zauna tana gogayya da maza ne a wajen ba. Misali, za ta je Kano ta so atamfofinta ta kasa a shagonta, a ringa zuwa ana siya, ko kuma ta je gidanta tana kasawa ana zuwa ana siya, wannan babu laifi. Amma in ya zama akwai ikhtilaɗi ne tsakaninta da maza da kuma kwarkwasa, wannan kan bai halarsa ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu khairan. Tambaya na biyu, menene?